Kuma ko a maza ma ai ido babba yana da kyau, amma ba dai na Bola Tinubu ba, ba kuma irin na Nasir El Rufa'i ba. Yawa, ido babba yana da kyau idan mutum ya zama mai tausayi. Yawa, idan mutum ya zama mai tausayi, in yana da babban ido, idon zai mishi kyau. Amma idan mutum ya zama mugu, kaga ya kwalalo idon, sai ka ɗauka wani aljani ne saboda rashin imani. Yawa, kaga dai yanzu mu da ake cikin T-pen ɗin nan, Tinubu pen, ai bayan da za ka kalli idon Bola Tinubu ka ce wannan idon ya mai kyau. Jonathan yanzu na tabbatar da da zai zo masallacin Juma'a, wallahi rububin da za a yi na ganin Jonathan sai an ma kakkarya wasu, saboda ana son a gan shi. Ga wanda ya ƙara kuɗin mai da naira 30, aka yi tarzoma ya rage. Ga wanda aka yi kaza, ga wanda aka yi kaza, duk za a lissafo waɗannan abubuwan alhairan nashi. Amma waɗannan yanzu da suka zo, ba ruwansu. In sun yi abin ma, za su ce maka wai ko ma me ka so ka yi, ba za su canza ba. Kuma mutane, saboda ba a san gaskiya, ana kare su. Tun fa kamin, ya yake da suna, wannan shugaban naku, tun kamin Tinubu ya hau yake faɗa a matsayin shi na ɗan takarar shugaban ƙasa, ya ce, "No matter how you protest, I must remove subsidy," ko kuma "I will remove subsidy." Ko mun zanga-zangan da za ku yi, sai na janye tallafin mai. Haka fa ya faɗa kan fa zaɓe shi, kuma mutanen suka zaɓe shi. So da an yaudare su da ƙaryar Muslim Muslim, an yaudare su da ƙaryar jam'iyyar Buhari ce. Saboda haka duk yanda ka kai da zalunci, wallahi zaluncin ka sai ya tike. Duk yanda ka kai da iko, wallahi mulkin ka sai ya ƙare. Kuma ba yanzu ba ne abin tunani, ran tashin alkiyama shine abin tunani. Duk wani abu da za a maka ma a duniyan nan ai da sauƙi, amma lahira fa, a lahira fa, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da za a zo da azzalimi an ɗaure hannayensa, a wannan lokacin ne ya ƙuli ya laitani ko ba rasulun sabila, ko ina ma dai na bi tafarkin da manzon Allah ya ce mu bi a duniya, ina ma dai na bi abin da annabi ya ce ne a duniya. Sai ce ya wailata, ya kai cona shi, ya ce ya kai can shi, laitani, ya ce ya kai can shi, ina ma dai lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban ɗauki wani a matsayin aboki ba. Ɗaukar wani da ne a matsayin aboki shi yasa yau na faɗa wannan halaka. Wanda ka ɗauka ɗin ya sa ka zalunci mutane. An gaya ma gaskiya, ka ce a kai ai tunda ka ce kaza, ba uban da ya isa ya canza ka, kai ne shugaban kaza, kai ne kansila anguwan nan, dole tunda ka ce nan za a yi, dole sai an yi. Kai ne shugaban karamar hukuma, ya za a yi wane ya ce kaza, sai mun kama shi, sai mun mai kaza. Kai ne kwamishinan kaza, ya za a yi mu ce kaza, wasu su ce ba za a yi ba, sai an yi. Kai ne gwamna, kai ne minista, kai ne shugaban ƙasa. To sai ranan za ka yi tunanin kai da na sanin me yasa ka riki wannan. Da yawa in mutane a yanzu in aka faɗi gaskiya, da ka faɗi gaskiya to ka zama abokin gaba, maimakon in ka faɗi gaskiya a riƙo ka a matsayin mutumin kirki wanda kake ƙaunarsu. Yanzu Malam Yakubu, akwai ƙanin mu ko Malam Ismail Sahabi da kuke nan kuna ta shari'a da shi akan kawai ya faɗi wasu abubuwa na rashin kyautawa da aka yi a gwamnatance. Aka zo a shi ai dan me Malam Ismail Sahabi zai zo yana kaza, ya ci mutuncin wane, ya yi kaza. Har akwai waɗanda cikin wai manyan suke cewa sai sun ɗaure shi. To yanzu saboda Allah, ba abun kunya ba ne a ce shugaba ya ɗaura talakan shi? Ai da ma an san zaka iya ɗaure shi. Ai ba ce ba za ka iya ba, an san za ka iya ɗaure shi. To in ka ɗaure shin, ka yi abin kirki ne? Ai kai abin kunya ne.